Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ana wata ga wata.
Gaya min in ji. Ta yaya aka yi kasan Salman? Tsawon wani lokaci ka ɗauka wa ita haka gane kyawawan halinta da munanan halinta kake cewa in zo in yi wannan da ita? Eh? Me ka sani a kanta? Gaya min in ji. Me ka sani a kanta? Shikenan, ni kuma yau zaka gaya min, sai ka gaya me tsakaninka da ita. In neman ta kake ka gaya min kawai ni.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ya zaki dinga irin waɗannan kalamai kina danganta ni da matar da take matar aure? Matar da kuma take matar aminina, ko iskanci zan yi na yi da matar aminina? Haba. A ya kamata ki san irin abin da zaki ringa faɗa, wannan bai dace ba.
Dan me yasa ba zan faɗa haka ba? Baka da aiki kullum a cikin gidan da sai kiran sunanta. Ka san irin mugun kishi na kuwa? Ka san da nake da kishi?
To ke ki yi kwazo mana, ki ma ki abin da ya kamata. In na faɗa laifi ne?
Bai kamata ki rinka furta irin waɗannan maganganu ga masoyinki mijinki kamar ni ba, ki rinka dangana ni da irin wannan mugun alkaba'ir. Akan me?
Sai kai ai.
Akan me? A'a, ni ba na san ya kamata dai ki san irin lafazuzan da za su rinka fitowa daga bakin ki idan rai ya ɓaci. Waɗannan ba kalamai ne waɗanda suka dace ba ki rinka faɗa. Za ki iya janyo ki kalaman da za su iya hasala zuciya, kalaman da za su iya zuwa su kawo rabuwa a tsakaninmu. Da Allah da Annabi nan gaba ki rinka duba abin da i dace, waɗanne kalamai za ki amfani da shi, ya ika ma ki tattausa murya kuma ki danne zuciyarki idan rai ya ɓaci. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba matuƙa, kuma ni na fito na gaya miki ba na son irin wannan. Kar a sake. Kar a sake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a. Amma alaikum salam. Hakin ƙaraso kenan.
Gashi har na zo, ki ko shirya baki ba?
Wallahi in gaya miki ko shirya ban yi ba, amma yanzu dududu shirin na minti nawa ne. Yanzu zan shirya in fito, da fatan dai kin ci abinci a gidanki.
A'a. Daga gidana fa nake, ta ya za in baro gida ban ci abinci ba? Kuma ma ni bana kaiwa ƙarfe 9 ban ci karya ba.
Dan wallahi tallahi babu abin da na dafa a cikin gidan nan, ba abinci.
A to ai ku 'yan hutu ne dama, ku 'yan gayu ne, sai sanda kuke so kuke tashi.
A'a. Sannan yau ke ce a gidan nan haka da sassafe?
Wallahi. A wurin ku ne sassafe. Ƙarfe 11 ne safe? Ni ƙarfe 7 ma na tashi na fara aikace-aikace.
Ai ke kina da ƙoƙari. Kowa ya san ƙoƙarin ki. Wasu su kwanciya suke su bacci ba abin da ya dame su.
A ta ya mutum zai kwanta ya ta bacci ba zai tashi aikin gaban shi ba?
Ke ma kya faɗa.
Ai bai yi ba.
Ya dace.
Ina jiran.
Alo? Eh, gani a layin ku.
Da sassafe haka? Ƙarfe 9 fa yanzu.
Kamar yaya? Ah, to ai ni gani nake ma kamar na makara. Kwana ne fa ina zumuɗi, ina ta hanzari kan ma a ce na abu.
To shikenan. Yanzu zan je wurin Malam Habu mai gadi. Idan ka ga ya fita sai ka shigo. Sannan zan shiga kicin. Zan sa Hadiza aiki. Lokacin sai ka shigo cikin ɗakina.
To shikenan. To.
Ya na ga ka zauna kaman ba a ɗakin Saudat kake ba.
Ai nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne. Kin ga akwai dalilai masu tarin yawa da za su sa ba zan sake a cikin gurin nan ba.
Kaga, na faɗa maka baka da matsala daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ai duk laifin ki. Yanzu da baki yi masa wani laifi ba ya ce hana ki fita. Da yanzu ina can inda muke saba abin nan ina jiran ki.
Ai yanzu ɗin ma ban ga daman fita ba ne. Kawai so nake in hukunta shi a cikin gidansa.
A ina?
Ƙwarai kuwa.
Kin ga dakata. Ba zan je ɗakinsa ba. Duk kuntsan nawa gaskiya ban kai ga haka.
Matsoraci. Ai na kai fakin.
Ina katafaren supermarket ɗin nan na bakin hanya. A nan na faka ta.
Ka ji wani ɗan bakin ciki ko? Bari in duba.
Waye? Wane ne?
Malam Habu ne.
Oh.
Eh, ga biredin.
Oh. Hadiza! Hadiza! Na'am? Kai wannan kicin.
Wallahi, dama yunwa nake ji, ban ci abinci ba. Na san haka na fito ban karya ba.
Anyway, bari in je samo maka abin da za ka ci.
Abin da zan ci ko abin da za mu ci?
To ai ni kaka damu, already ina da abincin ci.
Ah, to shi kenan.
Hadiza. Kin gama da ayyukan naki?
Eh, na gama.
Na canji na.
Ga su nan.
To ki riƙe. Ki je gidan Anta Amina da shi. Zan kira ta, akwai saƙon da za ta baki ki kawo mu.
Ta.
Yawwa. Ta mu je falo, gidan ya zama namu.
To yar aiki kuma fa?
Tuntuni na tura ta wace anguwa can nesa, bayan za ta dawo ba. Mu je.
Salma, Salma, ba ki da kyau. Kin dai dage dai sai na saki jiki a cikin gidan nan.
Gaskiya idan baka sake wanda nake so ba, akwai tawaya a cikin jin daɗin mu.
Eh.
Ya kamata ka dinga jin ka kamar a gida kawai.
A'a. A'a, ai ji na ɗin nan kamar a gida ne fa ba zai yiwu wallahi.
To ka ji ka kamar a hotel.
To, dama dama kenan. Wallahi Salma, zan so a ce akwai wata dama da za ta mayar da ke matata.
To ai dama ba jiranta ake yi ba, yin ta ake yi. Ka nemo ta.
To ta ina zan nemo ta?
Kai za ka duba ka gani.
Kai. Ai in akwai ma guda ɗaya ce kawai, sai dai idan in Abdulsamad ne ya mutu.
Idan kuma saki na ya fa?
Kai. Ba zai ma sake ki ba. Ai ba zai taɓa sakin ki ba. Sama a ce ya sake ki. Shikenan daga an sake ki kawai sai a ganna kuma na to ina neman auren ki. Haba Salma, ai da kunya. Da kunya Salma, ai na ba zai yiwu ba.
Yanzu har kunya za ta shiga tsakaninka da neman aurena idan ka samu dama? Ashe duk ihun dila kake yi min?
A'a, ai ba haka nake nufi ba ne. Ba ki gane ba. Ai ki duba irin aminantaka da alaƙa da take tsakanina da Abdulsamad mana.
Gaskiya kowa fa ya san ko aminan juna ne tun daga shi ɗaki ɗaya ma kuke shiga.
A'a. Kina fa da matsala fa.
Kai ne dai kake da matsala tunda kana tunanin mutuwarsa ce kaɗai za ta iya mallaka maka ni.
Ai baki gane ba ne. Baki ji Hausa ana cewa ana barin halak dan kunya ba?
Au, dama kana da cikin masu kunya ban sani ba.
Ƙwarai da gaske mana. Ai kunya ina an kika zo nan to kin zo makura.
Na ga alama. Na ga alama. Mai kunya. To, yanzu tunda ka ce mutuwarsa ce kaɗai za ta iya mallaka mu ga juna. To, ya za a iya mutu?
Ta ya ku zai mutu? Sai lokacinsa ya yi.
Au, kana nufin za ka iya jira har lokacin da kwanansa zai ƙare? Ba za ka iya ƙirƙirar mutuwansa ba?
Ke Salma, mijinki ne fa.
Haba Jafar, abokinka ne fa, kuma ga ka a gidan shi a ɗakinsa ma.
To ai wannan daban. Wannan wani abu ne daban, amma zancen mutuwa kuma ai.
Baka tunanin inda zai iya sani zai iya mutuwa, musamman idan ya ji kai ne?
Ba ma zai ji ba. Ba ma zai ji ba. Wannan wani irin zance ne haka kike yi haka? Haba.
Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba.
Lafiya lau ya gida? Lafiya lau wallahi.
Ahab, ka zauna kana jiran mutuwansa. Idan shi bai mutu ba kai ka zo ka riga shi mutuwa.
Waye gaya miki zan mutu? Ai mu mutuwa ba yanzu ba tukunna. Ina irin mutanen da ake cewa masu nisan kwana? To ni ne jagoransu.
Kai dai ba a yi wa mutuwa kuri.
A Salma, bar wannan tukunna, ai mu da sauran lokaci.
Waye? Wa? Manya manya. Ke ce haka ko waya babu? Da kin zo kuma baki same ni ba fa.
Kin manta kin gaya min kin ce kin yi laifi a cikin gidan nan an baki sati ɗaya babu ke ba fita?
Yau shi ma ai ya san magana kawai yake yi. Kin san da fa.
A da. A da ba? Ai yanzu kin zama matsoraciya tun da ya kai karan ki baki da wani katabus.
Yanzu dai daga ina kike, ina kuma zaki je kika biyo mu?
Kika san ko takanas ta Kano nan gidan zan zo?
Ta ba. Na fa san ki, ke ne zaki zo takanas? Kila dai hanya ne da ya biyo da ke kika zo.
Shi kenan na ji tunda ba za ki yabe ni ba na yadda.
Zan yabe ki duk ranar da kika yi abin yabo. Duk ranar da kika taso kika zo takanas kika zo gidana.
Kwantar da hankalinki. Insha Allah kwanan nan zan fara abin da za ki yabe ni.
Allah ya sa a dai riƙa rama makura aniyarta. Daga ina?
Wallahi daga gida nake.
Ke da mai gidan ne kuke ɗaya?
Ni kaɗai. Zan je gidan wata friend ɗina ne in je in duba kayayyaki kawai sai na decide bari in fara biyowa ta gidan nan in ganki kafin in wuce.
Kaya suturu?
Ko kina so ne?
Ah, ina da su da yawa ko ɗinki ban kai ba kin gan su jibge a ɗaki. Kin ga ma akwai wani da na siyo mana guda biyu, bari in je in ɗauko sai mu.
Ba matsala.
Hanya ce ta biyo da ita. Kin gan su? Sun yi kyau ko?
Sun kyau. Ashu. Bari in tashi in tafi saboda kin san bai san da zuwa na ba. Kar ya je gida bai same ni ba.
A'a, ba za ki tsaki ci abinci ba, yanzu fa na ɗaura girki.
Zai kai minti nawa kafin ki gama?
30 zuwa da 5 haka, bai daɗe da na saka.
Gaskiya ba za a ci da ni ba.
To shikenan. Kayan fa.
Kin san yanzu abin da zai faru? Ki ba wa telan ki ɗinka mana, dan na ga telan ki ya iya ɗinki sosai. In ya ɗinka mana sai in zo in ansa.
Ba matsala. A raka ki?
Ba sai ki raka ni bai, zaman ki kawai.
Yaya ta tafi?
Wai wanka za ta yi. A ina za ka ɓoye idan ta shiga banɗaki sai ka fice?
Wanka? Akan me za ta yi wanka a gidanki?
To ka sani ko ita ma daga gidan saurayinta take?
Wai ke dan Allah yaushe za ki san ma'anar abin da ake nufi serious ne? Ya za a yi muna cikin irin wannan hali amma kina kawo wasa a ciki? Haba Salma.
Wallahi so nake in ga kana zara idon nan wulu wulu.
Ta tafi ko koya?
Ta tafi. Sai da na leƙawa na ga ta fice. Amma kamar ta gano wani abu fa.
Me ke gani?
To, da na koma ne na ga yanayinta ya canja, ranta a ɓaci. Kaga a tamfar da mata ma bata karɓa ba.
To wani abu kika fahimta ko me?
Ka san ka yadda wayanka a falo ko?
Eh.
To ina tunanin kamar ta gani.
Ba na jin ta gane wannan, domin da ta gane wayan nan wallahi da duk maƙotan nan da kewayen unguwan nan sai kowa ya san me yake faruwa a gidan nan, ba abin da ta fahimta.
Kuma haka ne, na san halin Saudat, ta fi kowa kishi.
Na gaya miki ai ina.
Ta. Sai mu koma falon tunda ta tafi ko?
Ba ta taɓa wayan nan ba.
Allah ko?
To kima daga ganin kawai an ajiye sai ki ta hakikanin cewa lalle ta taɓa waya. Ai babu wani maganan ma, to me ma za ta yi tunanin ma me za zai kawo min gidan nan?
Saboda tana zaton ita ma tana da shi ko?
Me ɗin?
Ko kowa sani.
Ke kina da problem wallahi tallahi.
Tana da problem. Waye?
Abdulsamad ne.
Wai takardun menene?
Ni ma ban san ko takardun me ba. Abin da na sani ne shine tun da ya bani su ban buɗe na gani ba.
To ka fito da shi sai mu duba.
Fito da shi ku duba. Naki ne?
To ba na babana ba ne?
Ke bai.
Ranka daɗe.
Zo mu je.
To.
Akwai abin da zan baka kawo.
To.
Ya.
Ina kake? Ina kake? To fito ya tafi.
Amma kin ce min sai ƙarfe 5 zai dawo ko? Me na dariya?
Razanin da kai ne lokacin da ka ji muryarsa shi ne nake tunawa yake bani dariya.
To kuma shine sai baki dariya?
Kuma sai ba. Ai ka san an ce duk abin da aka kuɓuta bayan an razana abin dariya ne, ko baka taɓa lura da haka ba?
Na dai lura kina da matsala wallahi. Ya za ki gama bari na sakankance cewa mutumin nan ba zai dawo ba sai bayan wani lokaci, bayan ke ma alhalin baki da tabbas ɗin hakan.
A'a wallahi baya dawowa. Yanzu din ma wai wasu takardu ne da babana ya bashi da daɗewa ya aji, shine ya zo a gurguje fa ya ɗauka ya fita. Tsoron me kake yi? Gidan nan akwai wuraren ɓuya kala kala iri iri. Daga ni fa sai kai.
A'a, ni duk abin da zai zama na cewa akwai rashin kwanciyar hankali a ciki bana ciki gaskiya. Hatsari ne ai.
Ha? Dama ya za a yi hankalinka ya kwanta gida daga ni sai kai.
Ana gabas kina yin yamma.
Ah, ana da yamma ina yin gabas. Yanzu zo ka bani labari.
Labarin me zan baki?
A ce kawai muna zaune mu biyu ne sai mu gan shi akan mu kwatsam ya zo. Ya za ka yi?
Allah isa bakinki da ɗanyen kashi. Wannan muguwar magana ce. Sambatunan naki sabo ne, ki daina hisa. Haka ma da na ji gaba na da kika sai na bugawa ina cikin gurin nan. Kai. Allah ya kyauta. Kin san wani abu? Kina da problem. Allah kina da ba za ki taɓa yin abu wanda ya kamata a ce na hankali kin nutsu na tashin hankali ba yake mai da komai wasa.
Ni normal nake.
Dubo min abincin nan da Allah, ni ina jin in yayi ki ba ni ci.
To ai kai zan tambaya, kai da ka kwashe mintuna a cikin kicin ɗin.
Kai.
A kamun nan.
Waye?
Hadiza ce.
Ya alaikum. Ya aka yi?
Eh, ban ƙarasa gidan ba, muka yi kiliya da ita a hanya. Ta ɗauko ƙawayenta a cikin mota. Shine sai na sauka a daidai sahun.
To, ba damuwa. Ki je ki kwanta ki huta, ni ma bacci nake ji. Kada ki zo sai na kira ki. Salamu alaikum. Jafar. Jafar. Jafar! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Jafar. Jafar, kakka mutu min a gida. Kumfa.
Nake zubarwa ba, hawayen takaici nake zubarwa. Saboda ni na tabbatar da cewa mijina yana cikin wannan gidan. Kawai babu yadda zan yi ne, saboda ban da tabbas ɗin hakan.
Kinga, ki ɗauka kawai jikinki ne ya baki ba gaskiya ba. Shikenan kin huta.
Kin gargayya. Duk abin da jikina ya bani, wallahi gaskiya ne ba ƙarya ba ne.
To yanzu ya zaki?
Babu yadda zan yi. Amma ina son ke ki min wani abu.
Me kike so ne?
Abin da nake son ki shine zan kira mijin Salma da wayana. Zan ɓoye namba na. Zan baki keki magana saboda ni kai ya gane muryata. Ina son ki gaya mishi da cewa Salma ta riƙe tana cin amanarsa. Ke kuma ba za ki iya jure haka ba, dole ki gaya mishi.